أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, kuma Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah kuma ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka ga na rubuta, wato wannan matsayin bonus ne, saboda wani ta iya yiwuwa ya ce yana da dalili, amma sai dai bai san an yi kira ba, ko bai san an sa namba ba, ko kuma a'a, bai san an yi karatun ba gaba ɗaya. Kuma fatanmu shine jama'a su san gaskiya su yi aiki da ita. Shi yasa ko da za a yi fitowa 10, in dai za a samu fa'ida, to ba za a gaji ba. Muna fata dai Allah Maɗaukaki ya azurta mu da ikhlasi, dukkanin abin da za mu iya sa mu yi saboda Allah. A gurguje ‘yan uwa, kamar yanda karatuttuka sun gabata, almuhim an samu fa'idodi cikin wa'annan karatuttuka, ta yanda ‘yan uwa waɗanda da ba su fahimta ba suke kira, suke bayyana farin cikinsu da fahimta da suka yi, da ba su gane ba, amma da aka haska yanzu sun san inda aka dosa. Da akwai ‘yan uwa da aka ruɗa, suna zaton tabbas kishin tafiyar sunna ne, suna ganin tabbas kishin aƙidan ne, amma sai suka kwata-kwata ba haka ba ne. Musamman abin da ya fi ba ‘yan uwa mamaki shine yaro da aka samu yana da fikirar Boko Haram, wanda har gwamnati ta dakatar da shi, wanda illarsa ta bayyana ga malami, ga wanda ba malami ba, kai ga mai hankali, ga mara hankali ma. Amma sai suka ga cewa Dr. Idris yana goyon bayan yaron, har yanzu yana tare da shi, bai yi bara'a daga yaron ba. To wannan gaskiya ya sa 'yan uwa da suke ta kira suka ce ashe abin da muke zato ashe ba haka ba ne. Yanda nake faɗi cewa yau da gobe ita ce take bayyana ma manufan mutum. Kada ka ruɗu da zance da mutum zai yi, kada ka ruɗu da hamasa ko da tayar da jijiyar wuya. A'a, kalli aikin mutum, inda gaske ne abin da yake faɗi to zai aikata. Wato matuƙar cewa dakta har yanzu muna jira, za ta iya yiwuwa dako yayi, ya fito ya bayyana matsayarsa ga wannan yaron da kuma janye kalamansa da zai yi akan wannan yaron na cewa mujtahidi ne ko ya yi ijtihadi ko abu mai kama da haka, ya kuma yi bayani dangane da munin fikira da yaron yake ɗauke da ita. To wannan har yanzu muna jira. In kuma dakta bai ba, to kaga gobe dakta ai ba zai fito ya ce mana yana kishin sunna, yana kaza, yana kaza, mai yadda ba, saboda a aikace ba mu ga ya aikata ba. Wanda akwai ƴan uwa sun samu fa'ida ta wannan ɓangaren. Sa'annan sai ta wani ɓangaren shi ma, wanda dakta ya yi ƙoƙarin kamanta kansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk abin da zai fito daga bakinsa gaskiya ne, wanda ka wannan hadisin ma a wannan wajen ba daidai ba ne, wanda shi ma wannan zaka ga mun fito mun yi karatu a kai, mun ba da dama. Wanda Allah ya ji kan malamanmu na baya, musamman irin su Sheikh Ja'far, Allah ya masa rahama, da irin su Sheikh Albani. Su da yawa sukan faɗi kalmomi su zo su janye su, da yawa akan musu gyara su fito su ce sun sauka daga kan abu kaza. Kuma dakta kullum yana gaya wa al'umma shi ma haka ne, shi ma haka ne, kamar su yake cikin da'awa. Amma kuma gaskiya ba za mu gamsu ba sai mun ga yayi a aikace. Wayannan karatuttuka guda biyu kenan, wanda kowanne ba wai ra'ayi ba ne ko ganin dama, wajibi ne akan dakta ya fito ya bayani, ya nuna illar afkar da wannan yaron yake tattare da su, ya nuna rashin cancantarsa wa sa kujera ma yayi da'awa, ya nuna kuskurensa da yayi gurin bashi gurin zama Dan duk wanda ya halaka ta sanadiyar ya gan shi a wannan kujera, to tabbas dakta yana da kamashi. Wannan shine maganar gaskiya. Tabbas dakta yana da wani nasibi na abin da shi wancan yaro in ya samu to ga sila, kamar yadda ake cewa man dalla ala sharri ka fa'ilihi. An gane, man dalla ala sharri ka fa'ilihi, kamar yadda yake man dalla ala alkhairi shi ma ka fa'ilihi. Dukkanin wanda yayi nuni bisa sharri to kamar ya aikata ne, haka duk wanda yayi nuni bisa alkhairi shi ma kamar ya aikata ne. Sannan kuma magana ta biyu da shi ma yayi bisa kuskure ya fito ya janye. Wannan ne za mu gamsu cewa tabbas tafiyar sunna ita ce a gaban dakta, ba wani abu daban ba. Allah maɗaukakin sarki ya bashi damar yi. Allah maɗaukakin sarki ka azurta shi da ikhlasi, ka sa ya rufe idansa kada ya ga duniya ya ƙi, saboda kada al'umma su halaka sanadiyar wannan ruɗi ko sanadiyar wannan kuskure da dakta ya ɗora shi akan wannan kujera. Allah ya sa mu dace. To sai yau karatun yau a gurguje ƴan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba. Mun ce za mu sa sallar Juma'a da dakta yayi, musamman ɓangaren khutuba, cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda abu na farko da za mu ce shine yin khutuba wajibi ne. Yin khutuba wajibi ne, saboda manzo Allah sallama cikin wani yanayi bai taɓa barin khutuba ba, kamar yanda Ibn Qudama ya faɗi a cikin Al-Mughni wanda za mu karanto. Haka kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi suka ringa rawaito mana. Manzo Allah ranar Juma'a khutuba yake guda biyu, wanda za mu zo mu sa ta dakta a sikeli na ilimi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga ta cancanta ta zamanto khutuba a mahangar hadisai ko kuma bata cancanta ba. Wanda in ka ji kai da ka bi shi sallah a wannan rana, to sai ka san inda sallar ka take. Kamar yadda na yi bayani cewa khutuba wajibi ce, wajibi ce khutuba, kuma sharaɗi ne na Juma'a. An gane, ba ta cika sai an yi khutuba. Shi yasa za ku ga khutubar sai ta fara gabata, kamar yadda yanayin sharaɗi yake. Sharaɗi baya cikin mahiya na abu, an gane, kuma baya cikin ko baya kuma gaban abu, a ce sai an gabatar da wani abu sa'an nan a zo a yi shi wannan sharaɗi. Sharaɗi yana zuwa ne kafin abu. Shi yasa za ka ga khutuba ta sallar Juma'a ta zo kafin sallar Juma'a. Wannan ke nuna ma cewa sharaɗi ne na sallar Juma'a lallai sai an yi khutuba. Shi yasa khutuban ma ta zo kafin sallar Juma'a. An gane? Kaga wannan zai sa ka fahimci cewa lallai wajibi ce. Kuma kamar yanda malama na usulul fiqh suke faɗi cewa idan tafa shartu in tafa mashrutu. To kaga idan babu khutuba to babu sallah kenan. Idan babu khutuba ta sallar Juma'a to tabbas babu sallar Juma'a, saboda sharaɗi ce, shi yasa ma ta fara zuwa a farko. Za kuma mu kalla mu ga yanda dakta yayi tasa, sai mu sa a mahanga na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam mu gani shin haka manzon Allah yayi. To idan ba haka manzon Allah yayi ba, kai da ka bi shi sallah, to sai ka san abin da zaka gaya wa Allah gobe alkiyama. Amma dai ka sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina sallah, ba kamar yanda kuka ga dakta yayi sallah ba, a'a, kamar yanda shi manzon Allah kaga yayi sallah. Kaga ka karanta cikin hadisansa kenan. In dai ba haka ba, ka sani cewa baka da sallah. Wanda za mu fara sawa, an gane, za mu fara sa hutubar da shi dakta yayi, sa'an nan kuma sai mu auna ta da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan kuma sai mu ba da dama wanda zai iya kare.
To Allah ya kara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ina ga ɗan zazzaɓi na ɗan tashi, ina ga mai sallah kawai.
Yawa to. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Malam Naziru, kai da kai mana sallama.
Wato kun ga yanda dakta yayi. Yanda dakta yayi, to tsaya mu gani. Mu koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda ne bayani, ya kamata mu fara shiga mu ji hukuncin ita khutuba ɗin. Mu ji hukuncin khutuba ɗin. Kamar yadda nace cewa wajibi ne. Wajibi ne bisa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce a tafi zuwa ga sallah in aka yi kiran sallah, wanda sallah kuma akwai khutuba ya ƙunshi wato sallar juma'a. Shi yasa zaka gani khutubar akan yi ta sa'an nan ayi raka'a biyu, kamar yadda akwai athar wanda suka tabbatar da haka, cewa ai ana yin raka'a biyu ne wato saboda khutubar nan ita ce a maimakon raka'a biyu. Akwai athar daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka. To kaga sai ya zamanto cewa lalle khutuban nan ita ce cikon sallan nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu karanta, malama suka faɗi suka ce bai taɓa barin khutuba ta sallar juma'a ba. Wannan ne ke nuna cewa lalle khutuba ta sallar juma'a wajibi ce, dole ne a yi. Kamar yadda cikin wannan ayar za ku ga cewa Allah Maɗaukaki ya haramta siye da siyarwa, ciniki kenan a wannan yanayi, wanda kuma asalin ciniki halal ne, an gane? Shi ne asalin ciniki halal ne, siye da siyarwa, an gane? To amma sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi a wannan lokaci na sallar juma'a. To yanda ƙa'ida ta usulul fiqhi take, wato shi abu mustahabbi baya haramta abu mubahi, an gane? Mustahabbi baya haramta mubahi, sai dai abin da wato yake na wajibi shine wannan wanda zai haramta wato abu mubahi. Shi yasa zaka gani cewa umarni ne da Allah subhanahu wata'ala yayi, sa'annan kuma Allah yayi hani cikin ayar ga abar siye da siyarwa, wanda kamar yadda muka sani cewa wato annahyu yaqtadi tahrim, wato hani yana hukuntar da haramci ne. In aka ce kada ayi, Allah ya ce wazarul bai, Allah ya ce ku bar siye da siyarwa, kaga Allah ya haramta. To kaga wannan ya nuna cewa lalle a wannan lokaci wajibi ne a tsaya a yi khutuba, wanda haka malama na addini suka faɗi bisa doron hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuka gani, wannan littafin Almughni ne, wannan littafin Almughni ne, wannan littafin Almughni ne. Yanzu zan karanta, amma ba wai matanin abin da shi mai littafin ya ce zan yi istidlali da shi ba. Zan yi istidlali ne da asar na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka gani, wannan Almughni ne na Ibn Qudama, wanda ɗaya ne daga cikin malama ahli sunna jajirtattu wanda suka yi wa addini hidima fannin rubuce-rubuce, abin da ya shafi aqida, sa'annan kuma abin da ya shafi fannin usulul fiqhi da kuma abubuwa waɗanda suka yi kama da haka irin fiqhu. To gashi a cikin wannan littafi mai albarka, cikin mujalladi na biyu, shafi na 150, bayan ya kawo, an gane, ya ce mas'alatun, ya ce qala fa iza faragu min al-adhani khatabahum qa'iman. An gane? To wannan bayan ya faɗi ya ce wa jumlatu zalika anna al-khutbata, kaga daga nan nake karanta gurin bakin abin nan, ya ce wa jumlatu zalika anna al-khutbata shartun fil jum'ati la tasihhu bidunha, la tasihhu bidunha. Yace kadhalika qala Ata wa Nakhai wa Qatada wa Thawri wa Shafi'i wa Ishaq wa Abu Thawr wa ashab ar-ra'yi, wa la na'lamu fihi mukhalifan illa al-Hasan. Qala tujzi'uhum jami'ahum khataba al-imam aw lam yakhutub. Yace li'annaha salatu 'eid falam tushtarat laha al-khutbatu.
Ka salatil adha. To wannan kenan. To da ya zo bayan ya zo ya gama cewa in ka tattara haka shine abin da zaka fitar cewa khutuba sharaɗi ce cikin juma'a. Kamar yadda na faɗi, abin da zai nuna ma khutuba sharaɗi ce cikin sallar juma'a, khutuba ake fara yi. Kamar yadda al'ada urfi na ashartu yakan gabata ne, an gane, sa'an nan kuma almashrutu ya biyo baya, an gane, wato ibadar tana biyo baya ne, an gane, ibadar tana biyo baya ne, tana biyo bayan shart ne. Kaga kamar shurutul wudu ba a cikin alwala suke ba, ba bayan an gama alwala suke ba. Kamar shurutus sala ba a cikin sallah suke ba, sa'an nan kuma ba bayan an gama sallah suke ba, suna nan ne kafin a shiga sallar. Shi yasa ita ma khutuba ta sallar juma'a zaka ga ta gabata ne kafin sallar juma'ar. Wannan ke nuna ma cewa sharaɗi ce cikin juma'a. Shi yasa malam da ya tashi ya ce annal khutbata shartun fil juma'ati la tasihhu biduniha. Yace lalle khutba sharaɗi ce cikin sallar juma'a, da haka sallar juma'a ba ta ingantuwa, ba ta inganta cewa a ce kayi sallar juma'a da haka kana da ladan juma'a, lalle sai kayi khutba. Yace hakan nan Ata ya faɗi da An-Nakhai da kuma Qatada da Thauri da Shafi'i da Ishaq da Abu Thawri da kuma ashabul ra'ayi waɗanda su ne wato ɗaliban Abu Hanifa da shi karan kansa. Sai nan yake cewa ba mu san saɓani cikin wannan ba ko wanda ya saɓa a cikin wannan sai Al-Hasan. Shi kuma abin da ya ce cewa ai za ta ishe su gaba ɗaya, shin limami ya yi khutuba ko bai ba? Sai ya ce saboda sallar idi ce, don haka ba a sharɗanta mata khutuba ba kamar sallar idin babban sallah. Abin da ya faɗi kenan. To amma gashi amsar da shi al-Imam Ibn Qudama zai bashi, zaka ji ayoyi ne da kuma hadisan Annabi sallama, wanda a ka'idar dakta ana tsayawa ne kan faɗin Allah ko manzon Allah. Ba a buƙatar wani ra'ayi ko wani fahimta na wani malami ko wani saɓani, a'a, zancen manzon Allah ake da buƙata. To bayan Ibn Qudama ya kawo wancan zance, sai ya ce walana, ya ce mu kuma ga dalilanmu, zai fara kawowa. Sai ce qaulullahi ta'ala, ya ce faɗin Allah Maɗaukaki, fasa'au ila dhikrillah. Sai ya ce wa dhikru, ya ce abin da ake nufi da azzikru, ya ce huwa al-khutba, ya ce shine khutba. Zai faɗi dalilin da yasa khutba ta zama dole, ta zama tilas. Sai ya ce wali annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce saboda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma taraka al-khutbata lil juma'ati fi halin, ya ce annabi sallama bai taɓa barin khutba ta sallar juma'a ba cikin wani yanayi. Wato kaga wannan dagewan manzon Allah akai, cijewan manzon Allah akai, wanda duk juma'a annabi sallallahu alaihi wasallama sai yayi khutuba. Wannan ne ke nuna ma cewa yin khutuba wajibi ne. Shi yasa ya ce wali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma taraka al-khutbata lil juma'ati, ya ce bai taɓa barin khutuba ga wata juma'a ba fi halin, cikin wani yanayi. Kenan duk juma'a manzon Allah yana yin khutuba. Sai ya ce kuma wa qad qala, ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi ya faɗi kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina sallah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ga sallar da yake yana yin khutuba. Kaga wannan hadisin manzon Allah ne, sallu kama ra'aytumuni usalli. Kuma ya ce manzon Allah bai taɓa barin khutuba ba cikin wani yanayi. To kaga wannan shi ya nuna ma khutuba wajibi ce, khutuba tilas ce, khutuba dole ce, khutuba sharaɗi ce cikin sallar juma'a. Shi yasa ma ake fara yinta Kafin a yi sallar, kamar yadda hali yanayi na sharaɗi yana zuwa ne kafin ibadar. Idan kuma ya zamanto cewa ba a samu wannan sharaɗin ba, to wannan ibada ɓatacciya ce, babu ita. Idan tafa sharuɗu in tafal mashrutu. An gane? Da haka kwata-kwata babu ibadar in dai ba wannan sharaɗin ba a same shi ba. Kuma manzo Allah ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." To mu koma mu gani, tunda mun ji hukuncin hutuba ta Juma'a cewa tilas ne, manzon Allah bai taɓa barinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin ta ko da yaushe. Da haka to za mu ji yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin ta. Mu je cikin Sahihu Muslim mu ji, mu je cikin Sahihu Muslim mu ji yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin wannan khutubar, wanda in muka ga ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai mu zo mu auna da ta dakta, sai mu ga ta dakta irin ta Annabi ce, tunda mu ahli sunna ne, muna cewa sunnan manzon Allah muke bi. To kaga ashe dole ne mu aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. In muka yi aiki ba irin na Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to tabbas Allah ba zai ba mu lada ba. Dan Allah subhanahu wa ta'ala bai ce mu yi ibada ba ne kawai sai da ya aiko mana wanda zai koya mana. Da haka ku bari mu duba nan mu gani yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan khutuba cikin Sahihu Muslim, sai mu ga to haka datta yayi, mu ƙarasa datta, sa'annan sai mu ba da dama, sai a zo a gaya mana inda dakta ya samo wannan khutubar. In ba mu same ta cikin hadisin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai mu ba da dama. Da haka kaga yanzu in mutum kana so ka haɗu da Allah ranar alkiyama ya baka ladan ibada, to lallai ka sake wannan sallah, saboda wannan sallar an yi ta ne babu khutuba. Duk kuma wanda ya yi sallah babu khutuba ba shi da sallah. Shine abin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka nuna. Da haka da Allah ku ɗan bari mu koma dan mu karanto inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan khutubar, sai mu auna da ta dakta, sai mu ga ta dace haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ko kuma bata dace ba. In bata dace ba, ka san ka bi dakta sallah a wannan rana, to lalle lalle ka je ka sake sallarka, dan kan ba kai sallah ba, kuma kakkai tsammanin Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada. Kaga in kana da wayo, sai kai maza maza, kai sauri ka je ka yi wannan sallah a maimakon sallar Juma'a, sai kai sallah azhar. Yanzu ka biya kenan abin da ya kubce ma, abin da baka samu ba sanadiyar bin dakta da kai. Da haka ku ɗan yi haƙuri da Allah, ina so na buɗo cikin Sahihu Muslim ne nake so na buɗo don mu ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi khutubarsa, don mu ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi khutubarsa, wanda sannan sai mu zo sai mu auna da ta dakta. In mun ga ta dakta bata dace ba, to kai da kai sallah, to sai ka je ka nemo inda za ka samu sallarka, amma dai ba a cikin sunnar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan, wannan littafin Imamu Muslim ne, littafi ne na Imamu Muslim. Gashi nan zan karanta wannan babu: babu zikril khutbatayn qabla as-salati wa ma fihi ma min al-jalsa. Wannan cikin Sahihu Muslim ne. Yace babu zikril khutbatayn, wato babin da zai ambaci khutubobi guda biyu, qabla salati, kafin sallah. Khutuba biyu ake yi. Za mu zo mu ga dakta ɗaya yayi ko ɗayan ma bai yi ta ba. Sai ya ce wa ma fihi ma min aljalsati, da kuma abin da yake cikin khutubobin nan guda biyu na zama, shin dakta ya zauna ko bai zauna ba? Kaga in bai zauna ba, sai mu gani to menene hukunci, shin manzon Allah yana zama? To kaga in manzon Allah yana zama, to sai mu ce tabbas dakta cikin wannan khutubar bai yi koyi da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Gashi inda ya kawo hadisi na farko cikin wannan babin, ya ce wa haddathana Ubaidullah bin Umar al-Qarari Al-Qarariri, Al-Qawariri, afwan, Al-Qawariri, ya ce wa Abu Kamilin Al-Jahdari jami'an an Khalid. Qala Abu Kamil: حدثنا خالد بن الحارث، حدثنا عبيد الله النافع عن ابن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na ƙara karanto wannan, ya ce wa حدثنا عبيد الله، wa حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري. Yace Ubaidullah dan Umar al-Qawariri ya zantar da mu, wa Abu Kamilin, da Abu Kamil al-Jahdari, jami'an, dukkaninsu, an Khalidin, daga Khalid. Qala Abu Kamilin, Abu Kamil ya ce haddasana Khalid bin al-Haris, Khalid dan Haris ya gaya mana, shi ma gashi haddasana Ubaidullah, Ubaidullah ya gaya mana, an Nafi'in, daga Nafi', an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar. Wannan isnadin isnadi ne zahabi, an gane, ga wanda ke karanta Muwatta, isnadi ne zahabi. Wato gashi ya ce qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance. Duk inda kaji an ce kana, wato ko da yaushe manzon Allah yake yi, ya kasance yana aikatawa ko da yaushe. Me yake yi? Ya khutubu yawmal juma'ati, ya kasance ko da yaushe yana khutuba ranar Juma'a, qa'iman, a tsaye, thumma yajlisu, sannan manzon Allah ya zauna, thumma yaqumu, sa'annan ya tashi. Da Allah idan mun zo za mu danna bidiyon, shin dakta ya zauna ya tashi ko kawai tsayawa yayi ƙiƙam? Shi dai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi ya khutubu yawmal juma'ati qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu. Manzo Allah ya kasance ko da yaushe yana yin khutuba ranar Juma'a a tsaye, sannan ya zauna, sannan kuma ya miƙe. Ƙala, sai shi kuma yake cewa kama taf'aluna al-yawma, kamar yanda kuke aikatawa a wannan rana da nake raye. Rawun abin da yake cewa kamar yanda kuke yi haka manzon Allah yake yi. Manzon Allah yakan tashi a tsaye ya fara, sa'annan sai ya zauna, sa'annan sai ya ƙara tashi. To za mu zo mu haska dakta, shin ya zauna ko bai zauna ba? In bai zauna ba, to ba irin ta manzon Allah yayi ba. Sa'annan ma za mu zo, shin yayi khutuba ko bai ba? An gane, shin yayi khutuba ko bai ba? An gane, duk za mu zo insha Allah. Amma dai ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Gashi hadisin, mu ƙara maimaitawa dan mu biya karatun dalla dalla. Gashi nan kamar yanda Imamu Muslim ya fitar da babi, gashi ya ce babu zikril khutbataini, babu zikril khutbataini qabla as-salati wa ma fihi ma min al-jalsa. Yace babin ambatan khutubobi guda biyu kafin a yi sallah, wa ma fihi ma, da abin da ke cikin wannan khutubobin guda biyu, min al-jalsa, na daga zama. Daka zai gaya mana yanda manzon Allah yayi. An gane, sai ya ce wa haddasana Ubaidullah bin Umar al-Qawariri wa Abu Kamil al-Jahdari jami'an an Khalid. Qala Abu Kamil: حدثنا خالد بن الحارث، حدثنا عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله، يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من زن الله sallallahu alaihi wasallama ya kasance. In ka ji an ce kana Rasulullah, ko da yaushe yake. Kaga shi yasa Ibn Qudama ya ce ma li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ma taraka al-khutbata fi halin. Yace manzon Allah cikin wani yanayi bai taɓa barin khutba ba, saboda abin da ake cewa manzon Allah yana yi ko da yaushe. Abdullahi dan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance ko da yaushe ya khutubu, yana yin khutuba, yawmal juma'ati, ranar juma'a, qa'iman, a tsaye yake farawa, a tsaye, thumma yajlisu, sa'an nan manzon Allah ya zauna, thumma yaqumu, sa'an nan ya tashi. Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, kama taf'aluna al-yawma, kamar yanda kuke aikatawa a yau. An gane, haka manzon Allah yake. Mu je hadisi na gaba shi ma dan mu karanta, sai mu koma kuma sai mu ji menene Imam al-Bukhari zai ce, sa'an nan mu ƙara karanto waɗansu hadisai ko kuma mu bashi iyaka nan. Ga hadisi na biyu, ya ce wa haddathana Yahya ibn Yahya wa Hasan ibn Rabi'i wa Abu Bakr bin Abi Shaybata qala Yahya akhbarana wa qala al-akharani wa haddathana Abu al-Ahwas عن سماك عن جابر بن سمرة قال كانت للنبي صلى الله عليه وسلم خطبتان يجلس بينهما يقرأ القرآن ويذكر الناس. Gashi abin da ya ce har zuwa ga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda. Jabir ɗan Samura yake cewa ƙara ya ce kanat lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama khutubatani, ya kasance ga annabi sallama yana da khutubobi guda biyu manzon Allah yake yi. Kaga kamar yanda aka ce ma kana rasulullah sallama ya khutubu yawmal juma'ati qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu. Nan kuma sai ya ce kanat lin nabiyyi, dan ka gane ko da yaushe yake. Khutubatani, ya ce manzo Allah yana da khutubobi guda biyu, yajlisu bainahuma, yana zama tsakankaninsu, in yi ɗaya sai ya zauna, sa'an nan ya tashi. Ga abin da yake cikinta, ya ce ya qara'ul qur'ana, manzon Allah yana karanta alqur'ani. Sannan ya ce wa yudhakkirun nasa, kuma yana wa'azantar da mutane. Da Allah, dakta ya wa'azantar da mutane ya karanta alqur'ani ciki? Shin ya zauna ko bai zauna ba? Tsaya dai mu sa mu gani saboda mu adalci. Tsaya mu gani, idan dakta an gane bai zauna ba, to ba ta manzon Allah yayi ba. Wannan shine magana gaskiya. Kaga kamata yi a gyara.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ina ga ɗan zazzaɓi na ɗan tashi, ina ga mai sallah kawai. Ya wato subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Malam Naziru, kai da kai mana sallah ma.
To, kun ga dai yadda muka karanto cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dakta ba irin ta yi ba. Kuma manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina sallah. To gashi mun ga yanda dakta yayi, kuma mun karanto yanda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Dan Allah, kai yanzu sai an ce ma irin ta dakta ba irin ta manzon Allah bace? Dan Allah, baka gane ba cikin karatun da muka karanta? Baka da ido baka gane ba, sai an gaya ma irin ta dakta ba irin ta annabi Muhammadu bace? To ni dai na isar da saƙo, Allah kuma ya ba da ikon ɗauka. Amma ya kamata saboda mai adalci ga dakta, ko da 'yan bida in mu ne musu raddi, mukan yi musu adalci, saboda adalci umarnin Allah ne. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, haka Allah ya ce, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi adalci. Da haka za mu yi adalci kamar yadda akan 'yan bida'a ma mukan yi, tana akan babban malaminmu dakta. Don haka abin tambaya don mu istifsar, saboda mu dan bawa dakta wato waɗansu ƙofofi da zai ɗan iya fita. An gane? Abu na farko abin tambaya, Dakta yana gama wannan bayanin na Hausa, yana gamawa sai kawai innal hamdalillahi. To muƙaddara innal hamdalillahi khutuba ce, musallama khutuba ce. In mun sallama khutuba ce, to ana gama ta sai aka ce wane kai za ka yi sallah. To wannan ta Hausan ta farko ita ce khutuba, muƙaddara musallama ita ce khutuba. To ina zaman da manzon Allah yake yi? Kaga babu shi. Kaga kenan nan ma ba irin ta manzon Allah bace. In mun sallama dan mu bawa dakta mafita, mu ce wannan bayanin da yayi da Hausa shi ma khutuba ne, an gane? To in mun kaddara a haka shi ma khutuba ne, muqaddiman nan da yayi ita ma khutuba ce, mun sallama tasliman jadaliyan. To ina inda muka karanto cewa kanat lin nabi sallallahu alaihi wasallama khutubatani yajlisu bainahuma? Ina aljulusu bainahuma yake yanda manzon Allah yake? Kaga kenan dakta bai irin na manzon Allah ba. In mun kaddara khutuba ne, wanda ma mu faro, shin wannan khutuba ne? Dakta ya ba da amsa a baya ce ba khutuba ba ne. To yanzu kenan in mun ƙara sallamawa, dakta wannan muƙaddimar da yayi innal hamdalillahi, in mun sallama khutuba ce, an gane? To kuma ya kore wa kansa bayanin Hausan nan ba khutuba ba ne. Kaga ta nan ma babu mafita. Sai mu ce kenan dakta khutuba ɗaya yayi, kuma manzon Allah an ce kanat lin nabi sallallahu alaihi wasallama khutubatani, shi manzon Allah khutuba biyu ce da shi, ya kuma ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaga ta nan ma dakta bai irin na manzon Allah ba. Wanda kuma kaga yanda dakta ya faɗi na farkon nan ba khutuba ba ne. To nan ma za mu iya tambaya mu ce da Allah, a matsayin dakta na mai koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daman manzon Allah in ya fito yakan gabatar da wani bayani kusan awa ɗaya kusan wannan, sa'annan kuma ya ce zai fara khutuba. Kaga idan manzon Allah yana da wannan, muna da buƙatar mu gani inda yake wannan, don koyi muke da shi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan in ma mun kaddara tasliman jadaliyan duk khutuba ne, wanda ya kore wa kansa ta farko ba khutuba ba ne. To in kana da hankali zaka fahimci cewa tabbas malamin mu dakta ya samu matsala, ba irin sallan manzon Allah yake yi ba. Kaga yanzu ya rage ma in ka ci gaba da bin sa a haka, matuƙar bai gyara ba, to kana da amsar da zaka ba wa Allah a gobe alkiyama. Sa'annan kuma yanda nace, shi wannan karatu ya gudana ne bisa ka'idar dakta, wanda na tabbata a fiƙunce ma baka isa ka kare dakta ba. Eh, an gane, a ra'ayoyin malima ma baka isa ka kare dakta ba, a ra'ayoyin maliman ma, wanda kuma shi dakta ra'ayoyin malima ba nasa ba ne, shi kawai hadisin manzon Allah. Ko da wani malami ya fahimto wani abu cikin hadisin manzon Allah, dakta ba ruwansa da wannan, kawai shi gundarin hadisin. To kaga wannan zai nuna ma lalle khutuban nan ta dakta ba irin ta Annabi Muhammad bace sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine natijar wannan karatun. Amma mu koma mu gani, mu dan ji dakta bayanin da zai yi, ƙarara zai faɗi, ya ce a har wani lafazi wannan ni ba zan iya maimaita shi ba gaskiya, a matsayina na waɗansu suna koyi da ni a ƙarƙashina ba zan iya maimaita ba, amma tsaya mu ji abin da ya ce.
Ko ka gaya ma da sunan kirki da yayi wasa da hoto. An ga cewa wai an kawo saɓani, saɓani da uwar wa aka yi sabanin? Ba zai da saɓani da kowa ba.
Kun ji ko manzo Allah bai yi saɓani da kowa ba. To wannan ita ce khutubar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai, wanda ban sani ba ko bayan waɗannan hadisan akwai hadisan da za mu iya ba da dama ga waɗanda za su kira domin su kawo mana, su tabbatar mana cewa tabbas dakta khutuban manzon Allah yake yi. Wala burin mu ai koyi da Annabi Muhammad, burin mu kenan. Shi yasa ma muka ce mu ahlus sunna ne ai, shi yasa muka ce mu din ahlus sunna ne. Eh, kaga ahlin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kun ji mun karanto hadisai, ya kamata ma mu koma cikin wato Sahihul Bukhari. Amma saboda na fara cewa, an gane, na fara cewa a fara kira, kuma ya kamata gaskiya a ɗan fara kira ɗin saboda mu bada dama ga callers da yawa, wanda kun ji mun karanto yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake yin khutubarsa, kuma mun sa yanda dakta yayi bata dace da ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Yanzu za mu bada dama ga ƴan uwa, kila su zo mana da fa'ida, abin da mu ba mu fahimta ba su fahimtar da mu. An gane, kila su zo mana da wata fa'ida wanda za ta amfane ni, ta amfani masu sauraro. Amma dai mun karanta cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai dace da irin khutuba wacce dakta yayi ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun rawaito, ko in ce mun karanto, cewa yana zama. Dakta shi bai ma zauna ba gaba ɗaya. Dakta shi bai zauna ba gaba ɗaya. Kila in ka zo ka yi bayani, in ka zo ka yi bayani, kila ka ce a'a, ai larura ce ta kama dakta. To nan ma muna da amsar da za mu baka. Kila ka iya cewa kai ɗalibin usulul fiqh ne, ka ce ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, wanda in ka zo ka faɗa haka akwai amsar da za mu baka shi ma. An gane, akwai amsar da za mu baka. Ina ma dai da dakta da ya tashi cewa yayi da wannan wanda ya ce yayi sallah sake mana khutuba, ko ya ce yi mana khutuba, dan ba mai khutuba ba. Gashi mun karanto cikin hadisi manzon Allah ba ai khutuba ba, tunda ba a yi yanda manzon Allah yayi ba. Kaga wannan zai shiga cikin cewa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, ba a karɓa ba. Kaga duk wanda ya bi sallar nan sai ya sake kenan, saboda an yi ba irin yanda manzon Allah ya yi umarni ba. Gashi yanda manzon Allah ya koyar, Allah ya aiko shi ne dan mu koyi da shi. To kaga yanda manzon Allah yana zama, dakta bai zauna ba, wanda an nuna ma haka manzon Allah yake yi. Mu kuma mun ce muna koyi ne da manzon Allah. To kaga wannan zai nuna ma cewa tabbas wannan khutuban nan babu ita. To idan babu khutuba, kuma khutuba sharadi ce ta sallar Juma'a, kaga kenan babu sallah, saboda idan tafa sharutu in tafal mashrutu. Shi yasa ba ake gabatar da ita, kamar yadda yanayin sharadi yake. Sharadi yana zuwa da farko ne kafin a sami ibadar. An gane? In ka bi irin su shurutus sala duk tun kafin ai sallah ake fara gabatar da su, sai sun cika. Wannan in sun cika sai sallarka sai ta zamanto sahiha. An gane? Idan kuma, an gane, idan kuma wa'annan sharuɗan ba su cika ba, sai sallarka ta zamanto fasida. An gane? La yatarattabu alaiha sawab kenan. An gane? La yatarattabu alaiha sawab. An gane? Wato babu lada kenan in kai. An gane? Wannan shine abin da muka karanto yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin khutuba. Shi yasa dakta bai zauna ba, kuma dakta bai yi khutuba bi ba. An gane? Dakta bai yi khutuba bi ba, khutuba ɗaya yayi. Bisa maganarsa, in muka yi masa adalci cewa ya kora wannan ta farko, to kawo khutuba ɗaya yayi. Kuma mun karanta ga hadisi nan cewa kanat lin nabi sallallahu alaihi wasallam khutubatani yajlisu bainahuma yaqra'u alqur'ana wa yudhakkiru an-nasa, cewa manzo Allah khutuba bi yake da ita, dakta yayi ɗaya. To kaga ba irin sallan manzon Allah yayi ba kenan. An gane? In kuma a'a an datse bidiyon ne, dan yana da kyau saboda mu yi masa adalci, musamman malamin sunna, ai masa adalci. Kila a'a yayi wata ɗin sai ya zauna. An gane? Mu ba mu ga zaman ba, ko masu ɗauka ba su hasko mana ba. To kaga sai mu ce eh, ba a hasko ba. Kai in kana da ita wanda yake full sai ka turo mu, sai in danna, sai mu janye kalmar bai zauna ba. Amma matuƙar ba mu gani a aikace ba, to bai zauna ba. Da haka khutuba ɗaya, in ma mun sallama wannan khutuba ce muƙaddiman nan da ya ko kuma khutbatul haja da yayi. An gane? Khutbatul haja in mun sallama khutuba ce. An gane? In mun sallama, saboda wannan ba a kiranta a urfi na fiqhu a wajen malima khutbatul juma'ati, ba a kiranta, sunanta khutbatul haja.
Sunanta kenan. Kaga ita yi ba khutbatul juma'a ce yayi ba kenan. Kaga a ilmance ma kenan. Dan yanzu in zaka tambayi malamin fiqh ka ce masa menene khutbatul haja, wannan zai kawo ma innal hamdalillahi. In kuma zaka ce masa khutbatul juma'ati, sai ka ji ayoyin alqur'ani da wa'azi a ciki. Kaga in ka tambayi malami kenan. Da haka ƴan uwa, a gurguje za mu fara ɗaukar kira. Eh, za mu fara ɗaukar kira, amma har yanzu na ga babu wanda ya kira. Da Allah ku kira, saboda mi wadatta adalci. Za ta iya yiwa khutuba biyu yayi, mu amman ɗaya muka gani. An gane? In kuka turo mana sai mu danna wa al'umma. Wallahi ba so muke ta ƙarfi sai mun kuskurantar da shi ba, ba mu da riba cikin haka. Muna dai so ne al'umma mu haska musu fa su gane, dan su gane waɗanda suke aikata sunnar a aikace. An gane? Da kuma waɗanda a'a, faɗinta kawai suke yi, suna nuna sun fi kowa aikatawa. Shine kawai hikimar yin karatu. An gane? Kuma dole mu adalci a ciki, saboda adalci umarnin Allah ne. Shi yasa dai ga yanda manzon Allah yayi, ga yanda dakta yayi, duk mai ido ya gani. Manzon Allah an ce kanat lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khutbatan yajlisu bainahuma, amma shi dakta bai zauna ba mun gani. In kuma ya zauna, Malam Anwar, ni ne na katse ka. Ga wani ɗan uwa nan yayi kira, za mu ji zai ƙarar da mu. Allah ya saka ma da alkhairi. Assalamu alaikum, ɗan uwa.
Alaikum. Amma Alkanawi, barka da yamma.
Na'am, ɗan uwa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi lafiya kalau, sai alkhairi. Allah saka maka da alkhairi bisa ƙoƙari da kake yi.
Amin, kai ma Allah ya taimaka ma. Ka ji abin da muka gaggabatar?
Eh, na ji gaba ɗaya, duk abubuwan da ka kawo duka na ji.
To amma da Allah, yanda muka ce dakta bai yi irin na manzan Allah ba, kai ma kana goyon bayan mu ko kana ganin irin na manzan Allah yayi?
A ni ina ganin duk abin da dakta yi, abu ɗaya ne dai bai kawo ba, shine wannan jalasatul istiraha ɗin wannan da yake yi na biyu ɗin wannan.
Okay, shine bai kawo ba.
Yau wannan zaman da yake yi na tsakanin hudubobi guda biyu shine kawai bai yi ba.
Kenan kana ji? To da Allah, wanda bai yi irin na Annabi Muhammad ba, za a ce yayi?
A'a, ba to ai in baka manta ba, muna da ka'ida a usuliya wadda take cewa ad-daruriyati tarfa mazurat. Kar ka manta shi malam bai da lafiya ne, yana cikin hudubar sai zazzaɓi ya tashi. So kaga za mu yi masa uzuri ko da hudubar ce bai ba. So kaga abu ne na larura. Dama a ka'ida ta usul akwai ad-daruriyati tarfa'ul mazurat. Idan larura ta zo, to ko da abu doka ne, ko da abin hani ne, to ana iya sauƙaƙawa rage ma.
Amma da Allah, kana ji?
Ina jin ka.
Eh, a matsayinka na ɗalibin usulul fiqh, ba wani limamin da har zai su zama cewa ai darura ne ai sallar a haka, ba wani limamin ko duk ba za su iya yi?
Akwai mana. Gashi nan ma har ya sa wani ya zo ya ja sallah, amma in ka baka manta ba, ai ya yi huɗu ba daga cikin sharaɗan huɗu ba.
Kana ji? Daidai nan, kana ji, da kakka tafi wani waje, tunda yanda ka faɗi cewa ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, kaga wannan ibada ce muta'addiya, ba akan dakta ai take ba kadai, akan wa'annan masu bin sa duk tana kai. Ka fahimce ni?
Eh mana.
Dan haka ba za ta zamanto, tsaya ka ji, ba za ta zamanto darura akan dakta ba. Ba wani limamin tunda gaba ɗaya za a yi. A'a, ina tambayar ka ai, kana ji? Tsaya ka ji, kana ji, kafin ka kirawo da wannan yanayin, kafin ka kira shi larura, ba wani wanda zai iya yin hutubar juma'a din a cikin masallacin nan ko akwai?
A ko akwai, ai yayi hudubar, ai yayi ta, ai kawai zaman nan ne da ake yi bai karasa ba. In ka bibi hudubobinsa na baya Ai yana zama.
Ba matsala, kakka damu. Kakka damu.
Ai hudubobinsa na baya Wannan ce kawai Zazzaɓi ya zo masa bai zauna.
Kakka damu, kana ji? Kakka damu. Wato idan na fahimce ka, hatta bayanan nan ma da yayi na Hausa hutuba ne ko?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, baka san cewar ya halatta a wasu suna ya halatta mutum ya yi huɗuba ko da ne?
Yawwa. Tsaya, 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 tsaya mana. To ai ka ji Tsaya mana. Kana ji?
Tsaya mana da Allah, kana ji, ai ya kamata mu wannan. To shi dakta da kansa ya ce wannan bayanan na Hausa ba khutuba ba ne. A yanzu ya za ka
To ko ba huɗu ba ba ne, ko ba huɗu ba ba ne, yanzu kaga a gona
Dan girman Allah kar ka zo da son zuciya, dan Allah, dan Allah ka ji. Ahlus sunna ne fa kai. Ahlus sunna ne kai. Mutum yayi abu ya ce ba khutuba ba ne, sannan ka ki yadda da maganarsa, to da maganar wa za ka yadda? Ya ce shi ba khutuba ba ne.
A to ko da shi ya faɗa.
Okay, to shikenan, ba matsala, kakka damu, kakka damu. Kana ji, mu ɗauke shi ma mun ma bazzancen dakta, mun karɓi naka. Daman a khutuba ɗin ake hikaya na labarurruka, wancan ya ce kaza, wancan ya ka labari, a aiwatar da shi. Daman a cikin khutuba ana haka.
A ita hikimar huɗu ba asalin Asalin ta wa'azi ne, ka tunatar da al'ummar ka ko ma me zaka kawo, in dai akwai tunatarwa da wa'azantarwa, shine sharɗin huɗu ba.
A'a, ana haka. Wato kaga ina fahimce ka, kana ji, Allah dai isaka ma da alkhairi, amma kana ji, waɗannan hanyoyin da kake bi dakta baya da buƙatar su, dan kila ka ce ra'ayoyin malama kake kawo. A ya kalli Allah.
Kai ya kamata kana mar adalci, Alkanawi, gaskiya.
To shikenan, Allah ya saka ma da alkhairi. Tsaya mu ɗau wani. Eh, iyaka nan ma da muka bar shi, karan kanka kai ma mun haska ka. Yaya mutum zai ce shi ba khutuba yayi ba, kai karra ka zo ka ce wannan Hausan khutuba ne? Kaga kai ne ma baka yi masa adalci ba. Mutum ya ce shi ba khutuba yake ba, bayani yake da Hausa, kai kuma ka zo sai ka kakaba masa ka ce khutuba yayi. A kaga ai bai kamata ba, kai masa adalci mana. In kuma khutuba yayi, to sai mu daddanna me yake cewa a ciki, kuma me ake cewa a cikin khutuba. To Allah ya kyauta. Duk dai da yake wannan ka'idar da ka faɗi, kana ji, gaskiya ba haka ake faɗin ta ba, shi yasa ma ka zo kana haka haka haka. Tsaya in karanta ma, kana ji, ba cewa ake cewa kai ko addaruru menene, wai ko tarfa'u menene, ai kace ba haka ake cewa ba. An gane? Ad-daruriyatu tubihu al-mahdhurat. An gane? Ka gane? Ko ka ce ad-daruratu bil mufrad, an gane ko? Assalamu alaikum. Yawwa, ya gida, ya ibada, dan uwa, ya wajen?
Yaya gwagwarmaya? Allah ya saka maka da alkhairi duniya da lahira.
Amin, kai ma Allah ya saka ma, dan uwa.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin. Dan uwa, kaji yanda muka sa hutubar dakta da kuma yanda muka karanto ta Annabi Muhammad ko?
Sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk na ji.
To yanzu kana ganin dakta irin ta manzon Allah ce?
Wallahi ba irin ta manzon Allah bace, ba su maka ma.
To amma wai wani ya ce irin ta manzon Allah ce, amma sai dai shi dakta wai bai zauna ba. Kai, Allah ya raba mu da son zuciya.
Ai a bai zauna ba ma, ai ya saba wa manzon Allah.
Kai, Allah ya kyauta.
Kuma a ka'idan koyarwar ahlus sunna ana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai, Allah ya kyauta.
Cikin duk abin da yi. Abin da dai nake faruwa shine abin da kake yi dai na farko, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ina son al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su gane cewa tafiyar ahlus sunna ba haɗin baki ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma tun da ka fara abin nan nake bibiyan ka, ban ji inda ka ci masa zarafi ko ka ambace shi da wani aibu ba, ko ka faɗi wata mummunar magana a kansa ba. Gyara ce, kuma yana daga cikin ka'idar da mu tun a can muka koya a wajensa, wadda malaman usul suke cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Sallah aba ce babba, bai kamata a ci gaba da barin mutane sun yi rasa sallar Juma'a bayan an keta ijma'in ahlus sunna, sannan mutane su gaba da ɗaukan abun abin wasa bace ba. To wannan ƙoƙari da kake, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa masoya manzon Allah, mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su gane wannan kuskuren kuma su gyara.
Allah isa, Allah isa.
Amma abin da nake son dan tunasar da mu a nan shine, shi malam yana da wani usulubi ne na son yayi wani abin da za a yi magana. Wannan usulubin kuma shi ya kai shi zuwa ga haka. Kaga ai mutane da yawa ba su san cewa akwai halaccin wani ya sallah wani ya ja, wani ya huɗu ba wani ya ja sallah ba, ko babu.
To yana son yawanci ya shigo da irin waɗannan abubuwa don hankalin al'umma ya koma zuwa gare shi.
To kaga, assalamu alaikum, amma dan uwa kana Da yake kaga ba mu yi magana gurin aikin da ya bana cewa wane ya sallah, duk ba matsala.
yi wani abu ba ne.
Kuma amma ni ka san abin da ya dan fi bani
mamaki. Wannan kan dama ba matsala, amma Kaga
Amma kana ji? Amma an ce wai dakta ko ya jima yana ta wannan Hausa ko a Hausa ko akan kowane malami ne yayi ta magana, yayi ta magana, kaga nan ai zazzaɓin sa ai bai tashi ba. Sai Amma da ya zo nan sai zazzaɓin ya tashi.
Ƙwarai da gaske. Iya abin da yake so ya nuna ya jawo hankalin mutane zuwa gare shi ne, yanzu ga shi da ya yi tattauna tsakaninsa da jama'a, don abin da mu muke fahimtar ba wai huɗuba ba ne, jin ra'ayin jama'a ne da kuma magana akan abin da shi yake ganin yana da interest a kai. Amma abin da ake kira huɗuba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda take kunshe da wa'azi da nasiha da karanta ayoyin Alkur'ani da salati wa annabi da kambama Allah, wannan shi a nasa ba samu wannan.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa dakta in ya ji ya gyara a matsayinsa na malamin mu.
Allah ya sa ya gyara, Allah kuma ya sa sauran al'umma su fahimta, ba cewa cin mutuncinsa kake ba ko walakanta shi kake ko cin zarafin magoya bayansa. Duk wannan na fahimci babu wannan a cikin wannan ƙoƙari da kake yi, illa iyaka haskawa ne wa mutane don su gane. Kuma wannan shi ma haka yake akan kowa. Don haka ne don shi an masa, ban ɗauka cewa an ci zarafinsa ko an ci mutuncinsa ko an walakanta shi ba.
To Allah ya
Domin karatu ake karanta littafi. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa. Dan uwa, ban sani ba ko a comment ne suke cewa ai ina zagi sa. Eh, ba matsala, ka bar su, eh, ka rabu da su. Eh, ai jama'a suna da hankali. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Ahmad Aliyu daga Bauchi.
To Malam Ahmad Aliyu daga Bauchi, kaji khutubar Dr. Idris da kuma ta manzon Allah da muka karanta?
Wallahi na ji, Malam Alkanawi.
To a matsayinka na ɗan Bauchi, da Allah irin ta dakta irin ta manzon Allah ce?
Allah ko kaɗan ba su ma yi kama ba. Ko kaɗan ba su ma yi kama ba.
Amma kana ji, saboda mu fahimci cewa ba kana bin mu ba ne kawai sasakai. Ta wani waje ne ba su kama ba? Ɗan bambanta mana, mun baka dama.
To na farko akwai kaman shi huɗuba, a inda muka san huɗuba shine akan yi muƙaddima, bayan yi muƙaddima akan yi wa'azi, a tsoratar ko kuma a kwaɗaitar. Huɗuba na farko, sannan akan zaunawa, bayan an miƙe a sake huɗubatul haja ko kuma dai wani abu mai kama da haka, sannan kuma a sake yin wa'azi, a tsoratar ko kuma a kwaɗaitar. Wannan shine huɗuba.
To amma
Dole a samu wani abu dai da ya shafi yake kama da wa'azi.
To amma shi Shi dakta, wato ta yaya ka kalli tasa kace ba ta kama da wacce ka faɗi ba?
To abu na farko shine huɗuban dokta, bayan ya yi bayanan shi na Hausa da yake ɗaukanta ba huɗuba ba, da ya zo cewa inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu, kawai sai ya ce zazzaɓi na ya tashi, wane kai za ka yi mana sallah. Kaga in dai ba haka manzon Allah yake huɗubansa ba. Huɗuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda aka rawaito ake cewa manzon Allah in ya hau mumbari zai yi huɗuba, ishtadda ghadabuhu wa ala sautuhu.
Gaskiya kana ji?
Ka'annahu munziru jishan.
Amma da Allah kana ji? Amma da Allah yadda kake wannan, da Allah ka taɓa zama akan kujeran Dutsen Tanshi kayi karatu ko? Dan na ga kafi bin Muhammad, dan baka ce na Hamadawu ba, kuma yanda na ji kana karanta abun.
Gaskiya ban taɓa zama ba ni.
To amma kai
Dutsen Tanshin ma nake, anguwa na kusa da Dutsen Tanshi.
Amma duk yanda aka kai baka zage-zage ko?
A'a, wane ne ai Alkanawi, da zaka ban dama, akwai wani program da ɗazu aka gabatar sai na kira.
Dan ya haƙuri, dan ya haƙuri, eh, dan ya haƙuri, kan ka tsaya. To kaga illar da yasa kai ba a baka wannan ɗin yancin ka zauna ba kenan. Shi bin Muhammad zage-zage yake. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan uwa, da wa muke magana?
Ina magana mai suna kamar Muhammad Sani daga kasan Ghana.
Eh, ban ji sunan ba, dan maimaita mu ji saboda jama'a su ji. Na'am, dan uwa.
Sunan Muhammad Sani.
Na Malam Muhammad Sani mai sunana kenan daga ƙasar Ghana. To Malam Muhammad Sani, ka ji khutuban manzon Allah da muka karanto?
A ban ji ba dai, amma na gan kana batun hutuba.
A'a, tsaya ka ji da Allah, kana ji? Idan baka ji ba, tsaya mu maimaita ma. Shine ka'ida.
A ka bata lokaci.
A'a, yaya kuma baka ji ba za ka yi magana? Kaga ai ba adalci ka yi magana akan abin da baka ji ba. Ai mu maimaita ma ka ji. Kana ji?
Abin da ta so kamar ka
A to ina jin gaskiya kai zuwa kai ka ɓata mana. Eh, ba kai kawai, ina jin ɗan ƙungiyan dakta ne kai gaskiya. Ka ji fa bai ji ba kuma ya ƙi ya ban mu mu maimaita, kuma zai ce wani abu. Ai ba kai mana adalci ba. Ba ɗan uwa. Kai fa ahli sunna ne. Kaga ya sake kira. Kai fa ahli sunna ne, baka ji ba. Sannan mu maimaita, a'a ka a maimaita, sannan kuma ka ce wani abu. Ba kai mana adalci ba. Dan ƙungiyar dakta ne wannan. Ku ba gaskiya kuke nema ba. Ku kawai dakta kuke bi. Nan kungiyancin kenan. Allah ya sa mu dace. In dai fa za ka yi magana sai dai in maimaita ma. Naga kana ta kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kana kai ka je like ma call.
Kana ji?
Kuma ka dangana da zuwa wani wuri.
Na ajiye ne a calling, a yi magana kan abin da na karanto. Kai in baka ji abin da na karanto ba, kaga baka yi mana adalci ba, ka ce dole sai kai magana. Kuma mun ce mu maimaita ma, ka ki mu maimaita. Kaga kin gaskiya kenan. Mu wallahi gaskiya kuna ba mu kunya wallahi da kuke zuwa a matsayin ku ahli sunna ne a haka. San zuciya karara, haba da Allah. Ba bai kamata ba. Eh, Allah bai kamata ba wallahi. Allah ko Allah kuna tozartar da sunnan manzon Allah. Kai a matsayinka na ahli sunna ka ce baka ji abin da muka ce ba, mun ce mu maimaita, ka ce a'a, kuma ka ce sai kai magana. Kaga bai kamata ba. Zaka bari mu maimaita ko a'a maganar zaka yi kai?
Allah.
Eh?
Yanzu haka za ka maimaita hutubobin da manzo Allah ya yi duka ne ko dai hutuba guda na manzo Allah ya yi?
A'a, ni ai na ka ta manzon Allah yanda yake. Ai da ka bani na maimaita, tsaya ka ji, tsaya ka ji, kana ji? Da ka bani na maimaita, kana ji, da za ka fahimci wannan abin da kake faɗi bai kamata ka ce ba. Ai ni ba na karanto ba ne cewa ga kalmomin da manzon Allah ya yi amfani da su, ballantana ka ce khutubobin manzon Allah na karanto. Ni ba haka ai ne ba. Shi yasa za dai ka ban dama na maimaita ko dai sai kai magana. Ina jin ka.
To wanda za ka yi duka.
Yanzu tsaya in ma tambaya don mu tantance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zama tsakanin khutubobi da yake ko baya zama?
Ina zama.
Dakta ya zauna?
Bai zauna ba.
To kaga ya saba manzon Allah ko? Eh?
Eh, wajen da bai yi munafibar na manzo Allah ba.
To menene ai hukuncin wanda ya saba manzon Allah? Iwa mutane bayani, shin aikin yayi ko bai ba?
Na yi magana.
A'a, amsa dai zaka bayar, ba wai kaji ai ma tambaya kuma kai magana, ka dai ba da amsa.